Kukan Kurciya, shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Bakin Alƙalami, wanda Hafsat Ahmad Ladan ta wallafa. To idan ne masu ruwa za biye da mu a shirin da ya gabata, mun ji yadda Najib ya yaudari Shukura har da ya samu ya biya bukatarsa. Da har mun ji shi yana gaya mata cewa, "I'm sorry baby na, ba don cuta ko zalunci ne miki haka ba, illa tsantsar son da nake miki. Hakan da kika yi min yake ƙara min ninkin son ki a zuciyata. Na gama sakankan cewa da ki, na yadda na amince ƙaunar da kike min ba mai iyaka ba ce. Shukura, ni da ke mutuka raba, domin duk rintsi babu mai raba mu. Ki bar kuka don Allah Shukura, masoyinki ne fa ya kusance ki, ba wani ba, wanda zai rufa miki asiri. Ba na son ki tunanin ko na yi hakan ne don yaudara ko cuta, ko kaɗan babu hakan a zuciyata a kanki. Na gode baby na, na gode." Muka ce kalamansa sun ɗan rage mata raɗaɗi da zogin da zuciya take yi, sai ta aminta na Najib ba zai guje mata ba, yana tare da ita. Yadda ta yi da shi ma ta sanya ya sake ƙaunata. Sai ta ga abin da za ta iya hana shi, wato sai ta ga ba abin da za ta iya hana shi, tunda ne masoyinta ne da za ya zamto mijinta nan gaba. Kawai fargabar ta Hajiya kada ta gane halin da take ciki, domin matuƙa ta wahala, motsi ma ta kasa yi da ƙafa, jikinta ko ina ciwo yake mata. Muka ce kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe ta, don haka shi riƙe ta suka fito har mota, sai kawai ya zarce asibiti da ita wata mai zaman kanta. Daga ƙwararren likita ya ce matarsa ce. Likita ya duba ta ya ce ba matsala, rashin sabo ne. Ya haɗa mata magunguna sosai, mata allura, suka fito. Sannan ya zarce da ita bakery, ya yi musu sayayya cake, meat pie da dai dangin su. Sannan suka nufi wani mall, nan ma ya kashe mata dukiya ba kaɗan ba. Sannan ya saya wa Nafisa da Hajiya. Ita dai binsa kawai take dole, don inda ya yi har lokacin bata wari ba, jinta take kamar ba ita ba. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu yi gaba. To kuma da zarar ta tuna Hajiya kawai sai gabanta ya yanke ya faɗi. Tana ganin kamar ta ci amana Hajiya ne, bayan irin gargaɗin da take mata, wai yau ita ce ta sallama wa namiji kanta ba tare da aure ba. Sai dai rashin damuwarta ganin cewa Najib ne, Najib kuwa nan da ɗan lokaci zai zama mijinta. Amma dai gani take kamar da ta shiga Hajiya za ta gane abin da suka yi. Suna cikin mota shi yake taɓa ɓatunsa, bata tanka ba. Ya gaji jiyo yana dubanta, sai ga hankalinta gaba ɗaya ba a kansa yake ba, ta tafi can wata duniyar tunani. Sai da ya gyaran murya ta ɗago da sauri tana kallon sa, ya jefa mata shu'umin kallon sa yana cewa, "Me kike tunani baby na? Don Allah kada ki sanya damuwa a ranki, ni ma za ki jefa ni cikin damuwa, shi yasa ba na son yin abin da ranki baya so. Ko kina tunanin zan yaudare ki ne?" Ta yi saurin girgiza kai tana cewa, "A a yaya Najib, ba wannan tunanin nake ba, ina tunanin Hajiya ne, sai nake ganin kamar za ta gane abin da muka yi, kaga ita fa mace ce." Ya girgiza kansa yana kallon titi. "Ba za ta gane ba baby na, sai dai idan ke kika faɗa. Daurewa za ki yi, ki ƙarfafa jikinki, ki kuma saki ranki kamar da. Idan ta ga alamun rashin lafiya a tare da ke, ki ce baki da lafiya, zazzaɓi ne, sai ki samu ki kwanta ki huta. Ga magungunan kinan ki ɓoye ki ta sha, a hankali za ki warware kamar baki ba. Kin ji baby na?" Ya ƙarasa yana mata kyakkyawan murmushi tare da shu'umin kallonsa. Ita ma murmushin ta yi ta ce, "To ya Najib, haka zan yi." Sanda suka isa, Nafisa har ta gama karatu, ta gaji da jiransu. Da yake Sadiq ya san abin da aka tafi, sai ya tsara mata ƙarya cewa motar su ce ta yi faci a tsakiyar titi duka biyu, sai da suka tsaya aka gyara, sai kuma ya buga wa Najib ɗin waya ya gaya masa gudun kada su yi baki biyu. Suna kicin ita da Shamsiya suna aikin girki suka dawo. Kallo ɗaya Nafisa ta yi mata ta gano ba yadda ta fita ta dawo ba. Akwai alamun damuwa ko rashin lafiya a tare da ita. Tana dubanta ta ce, "Ya na ganki haka Anti Shukura, me yake faruwa?" Sai gabanta ya tsinke ya faɗi. Sai ta yi tunanin ko dai Nafisa ta gano su ne. Kafin ta yi magana, Najib ya saurin cewa, "Wannan raguwar yar tafiya kaɗan fa sai ta lanjari.
Kawai don mota ta yi faci kuma babu masu gyara a kusa, sai da na sami wasu suka tura min ta biyo mu a baya a ƙasa, shine fa duk ta ce ta gaji. Shukura ta saukar da wata ɓoyayyar ajiyar zuciya cike da jin daɗi. Nafisa ta ɗauko jakarta da mayafi tana cewa, gwara da ban bi ku ba, da ni ma ɗin sai na wahala, ga wannan ranar da ake koɗawa. To, babu yadda Shamsiya ba ta yi a kansu zauna su ci abinci ba, amma suka kiya saboda ganin yamma ta yi, kuma Hajiya ta yi gargaɗin wato kaiwa dare. Shamsiya ta haɗo musu turaruka na jiki da na kaya da mayuka, sai mayafi da jaka na Dubai, da yake Sadiq yana zuwa Dubai har kasa kenan. To har mota suka yi musu rakiya ita da mai gidanta Sadiq da ke kallon Najib yana dariya, ya san dai tuni labari ya sha bamban don ya ga fuskan mutumin nasa cike da annashuwa. Sanda suka isa, Hajiya na sama gurin Daɗi, don haka da sauri Shukura ta shige ɗakinsu. Sai Nafisa ce ma ta ɗebo musu sayayyar da ya musu. Shukura ta kife a gado ta ƙi fitowa ko da falo. Ko da Hajiya ta sauko ta tambayi Nafisa, cewa ta yi tana ɗaki, tafiyar ƙasa suka yi shine fa duk ta gaji. Sai da aka kira sallar magariba sannan ta ɗoro alwala ta yi sallah ta fita falon, don ƙa'ida ne gidan bayan sallar magariba akan zauna a yi hira har da Daɗi. Idan an yi sallar isha'i kuma sai a hau dining, teburin cin abinci, a ci abinci, daga nan kowa sai ya nemi makwancinsa. Hirar duka bata faye sanya baki ba har Hajiya ta fuskance ta, ta kotsari ta da ido ta ce, "Wa me ya faru ne Shukura, duk kin zama shiru-shiru?" Ta kalli Najib, yi saurin kifta mata ido alamun ta saki kada a harbi jirgin su. Sai ta ɗan yi murmushi ta ce, "Wallahi Hajiya, kaina ke ciwo tun da muka dawo." Nafisa ta ɗan dariya ta ce, "Yar hutu, ba a saba tafiyar ƙasa cikin rana ba, dole ki haɗu da ciwo." Sai ko Daɗi ya ce, "Kuma ba sai ku zarce asibiti ba kuka dawo gida?" Najib ya yi saurin cewa, "Ai ban tsaya a kemis na saya mata magani, don dai bata kwanta ta yi bacci ba ne, za ta tashi garau insha Allah." Hajiya ta ce, "Allah ya sauwaƙe, sai ki je ki kwanta, Allah ya sauwaƙe." Ta amsa da amin. Sai dai ta kasa miƙewa don ta tabbatar da ta tashi sai an gano ta, don har daɗewar ko kuma har harɗewa take idan tana tafiya, ba ta iya tafiya normal kamar yadda ta saba a da, kuma su duka idon su ne a kanta, ala dole ta daure har aka gama hirar suka nufi ɗaki ita da Nafisa. Najib ma ya nufi makwancinsa, Hajiya da Daɗi ma haka. Tana kwanciya text ɗin Najib na faɗowa wayarta. Ta buɗe cike da zumuɗi tana karantawa, kalamai ne tsadaddu na soyayya da tsantsar ƙauna, zuga da koɗawa da yabo da jinjina. Najib ya san ta kan soyayya da jan hankalin mace. Text ɗin ya yi wa Shukura daɗi matuƙa, sai take jin cewa a duniya babu macen da ta kai ta sa'a samun miji ɗaya tamkar da dubu ta kowane fanni ta more. Najib miji ne, gani take babu abin da zai nema. Afuwan, gani take babu abin da zai nema a gunta ta hana shi, matuƙar tana da shi. Tuni zulumi da fargabar da take ciki tun lokacin da abin ya faru suka kau, ta sakankance da Najib ba zai taɓa cutar ta ko yaudararta ba. To, sati guda Shukura ta ɗauka tana jinyar kanta, daga ita sai Najib suka san halin da suke ciki, Hajiya da Nafisa duk ba su gano ba har ta dawo normal. Najib dama tamka jira yake ta warke, ya damu ainun da yarinyar, domin a sanin sa duk mu'amalar da ya yi da mata bai yi katari da wadda ta haɗu iyaka ba irin Shukura, domin ko da take fa cikin jinyar baya iya haƙuri sai ya neme ta. To ranar Asabar ɗin da ya tabbatar ta samu lafiya ya shirya wa Hajiya ƙaryar zai kai Shukura gidan abokinsa su gaisa, ya dame shi yana son ya kai ta gun matarsa. To Hajiya ta so ƙin amincewa, Daɗi ya ce babu komai, Allah ya kiyaye. Hajiya ta ce to su tafi da Nafisa mana. Ita kan Nafisar a ranar ba ta jin daɗi, dole dai suka yi tafiyar su su kaɗai. Misalin 10 safe otal ɗin dai suka nufa, ya kama ɗaki. Awa 2 suka yi suka fito, ya nufi supermarket.
Inda ya sayayyar kayan kwalliya a zuwan ita matar abokin ce ta haɗa mata. Kwana biyu tsakanin Shukura ta haɗa wa Hajiya ƙarya zuwa gidansu Sadiqa ƙawarta, kasancewar Hajiya ta san Sadiqa tana yawan zuwa gurin, tana yawan zuwa gurin Shukura. To sanin hakan sai Hajiya ta amince mata. San bata nuna da Najib ma za su fita ba. Shi ne ya fara ficewa, ita ma ta shirya ta fita, don har Hajiyar ta ce direba ya kai ta, sai aka yi sa'a direban bai zo ba. Ita kuwa har lokacin Hajiya bata yarda da tuƙin su ba, bata yarda su yi driving ba, wato su yi tuƙin mota. A can bayan layin su suka haɗu, ya ɗauke ta suka nufi otal ɗin da suka saba zuwa. Sai wajen bayan azahar ya kai ta gidan su Sadiƙar ta ƙara shinin ta ta dawo gida. To fa tun daga wannan lokaci Najib ya mai da Shukura tamkar matarsa, yayin da ita ma ta miƙa masa duk yaddarta, idon ta ya rufe, so ya makantar da ita, shi ɗan na ruɗarta, babu komai cikin ranta, tunaninta babu mai ganin abin da suke aikatawa. Ta manta cewa mahallicin halitta baki ɗaya yana kallo, idan sun ɓoye wa bil'adama ba za su ɓoye masa ba. To, tun tana fargaba da faɗuwar gaba da rashin sabo har ta saba, ya koyar da ita manyan darussa masu wahalar kankaruwa, har ya zamana idan baya kusa da ita bata da wata walwala ko jin daɗi. Ganinta da can shirme suke ba soyayya ba, yanzu ne ta san abin da ake kira soyayya. Najib ya ƙarar da ita yadda za ta so shi. Shukura ta sakankance da Najib, gani take idan babu shi ba za ta iya rayuwa ba, sai take ta addu'ar Allah ya kawo lokacin aurensu sanda za su sake sosai babu fargaba. A ɓangaren Najib ɗin ma Shukura ta yi matuƙar tafiya da shi, kowane lokaci muradin sai ya gansu tare. Kashe mata kuɗi yake sosai, siyayya har da ta banza, sai Hajiya ta tsawatar masa. Da tafiya ta yi tafiya ma ba sa zuwa ko'ina, ɗakinsa take zuwa su yi abin da za su yi ba tare da an lura da halin da suke ciki ba. To ana cikin haka ranar wata Juma'a abokinsa Habib ya yi wa Najib waya cewar yana nan tafe zuwa yamma, sun kammala karatunsu tsaf. Najib ya murna da dawowar aminin nasa, nan da nan ya sanya su Shukura haɗa masa 'yar ƙwarya-ƙwaryar dinner, duk da cewa a gidansu shi ma za a haɗa masa, to sai dai su ba su da 'yan mata, kuma ko da suke ƙasar ba shi da abinci sai a gidansu. Najib bai faye cin na gidansu ba, duk da cewa ba aikin suka fayi ba, sai da suka shiga kicin suka dage don tariyarsa, kasancewar Hajiyar bata basu haka ba, sai da ta koya musu girki iri-iri. Misalin 6 na yamma ya diro, Najib da abban Habib ɗin da hajiyarsa su suka je tariyarsa don Daddy baya nan. Suna isuwa ana ta kiran sallah, don haka sai da suka gabatar da sallah suka shiga ciki aka shiga hira. Bai saki ciki sosai ya ci abubuwan da hajiyarsa ta haɗa masa ba, saboda ya san nasa haɗin na jiransa a gidansu Najib ɗin. Kuma can ƙasan zuciyarsa akwai wani abu da ke mintsinansa akan Nafisa ƙanwan Najib, sai dai bai furta ba. Yarinyar ta shiga ransa tun kafin ya bar ƙasar, kuma duk tsawon shekarun da ya ɗauka tana nan daram cikin ransa. Abin da ya sanya bai zurfafa abin ba ko kuma bai zafafa abin ba, ganin cewa yarinya ce a lokacin. Ba su samu shiga gidan su Najib ɗin ba sai bayan sallar isha'i, misalin 8:15. Daddy da Hajiya Amina duka na falo, har da Shukura da Nafisa. Habibu ya durƙusa har ƙasa suka gaisa da Daddy, sannan ya gaida Hajiya. Ta tambaye shi karatu da irin nasarar da aka samu. Saɓanin Daddy da abin da ya fara tambayarsa shine wai 'yan mata nawa ne suka so shi, ko Najib ya fi shi farin jini ne, domin Najib ya gaya masa irin wawasan da 'yan mata suke kawo masa, kuma ya gani da idonsa. Batun ya ɗaure wa Habib kai, duk da cewa ya san dama halin Daddy da irin wannan sakarcin da suke, yaro babu tarbiyya. Ya tabbatar dama ba domin dai Hajiya ta jajirce ba, ba domin Hajiya jajirtacciya ba ce, da abin da Najib ɗin zai sai ya ɓaci. Daddy san bai san wata tarbiyya ba sai shirme, in banda haka ta yaya zai kashe kuɗi masu yawa a tura yaro karatu wata ƙasa ya shekara kusan 5, sannan ya dawo baka tambaye shi karatunsa da aka tura shi ba, a buge da tambayar 'yan mata nawa yayi?
Kenan matan aka tura shi ya kula? Iyayen ƙwarai ba sa haka. Hasali ma idan za a tura yaro irin wannan, sai an ɓata lokaci ana masa faɗa kan kada ya biyo wa abokai da shaidanun mata. Lalle ne duk abin da Najib ya yi, laifin na ubansa ne, shi ke ɗora shi akan hanya. To sai Habibu ya ɗan yaƙi kawai kansa na ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Sai kuwa Najib ya ɗan doki bayansa yana dariya ya ce, yana duban Daddy, "Daddy fa wannan ustaz ne, ko in ce old man, san bai san irin wannan wayewar ba. Ni ma kullum cikin takura ne yake, sai ka ce rayuwar ƙauye." Daddy yana dariya ya shafa kan Najib ɗin ya ce, "Ka ce man da yi ka fi shi wayewa kawai. Eh, ya aka ya haka Habib?" Ya mai da tambayarsa ga Habib. Sai kuwa Hajiya ta yi carab ta ce, "Hakan shine daidai ɗana, ka ji Habib, ka ci gaba, babu abin da ya fi tsarin mutunci. Da dai shi ma Najib ɗin ka rinka ɗora shi bisa kan hanya." Sai ta jiyo kan Daddy tana cewa, "Allah Alhaji, ka daina sagarta yaron nan. Abun na yin yawa fa. Najib ba ƙaramin yaro ba ne, aure zai yi ya tara iyali, ya zai yi tarbiyyar 'ya'yansa idan ana yi masa irin haka kullum, ana nuna masa cewa shi yaro ne ƙanƙani, don abin da ya yi daidai ne?" Da sauri Daddy ɗaga mata hannu bayan ya harɗare ya ce, "Saurara, saurara Amina, in dai akan harkar yaron nan ne, to kada na sake jin bakinki. Ɗana ne ba naki ba. Duk kuma son da zaki nuna masa bayan ni da na haife shi ne, ba kuma fi na sanin ya kamata ki kai ba." Sai falon ya yi tsit, ran kowa bai yi daɗi ba da abin da Daddy ya ce, musamman Habib. Shi ko Najib daɗi ya ji, don dama sau da dama Hajiyar na saka masa ido da yawa, ganin Daddyn ya taka mata birki. Miƙewa kawai ta yi tana cewa, "Allah ya huci zuciyarka, kai duk abin da ka so, Najib ɗanka ne ba nawa ba." Sai ta juya da sauri ta haye sama. Najib ɗin ma sai suka miƙe shi da Habib suka nufi ɗakinsa, yayin da Nafisa da Shukura suka nufi kicin don haɗa abinci suka yi musu. Suna zaune suka shigo da kayan a hannunsu suka jere bisa teburin cin abinci na gilas da ke tsakiyar kujerun da suka zagaye falon. Habib ya gyara zama yana ƙarewa Nafisa kallo, ta daɗa burge shi sosai, kuma girman yarinyar ya ba shi mamaki. Ta daɗa yin kyau da fari, ta zama cikakkiyar mace. Wasu irin abubuwa suka ringa bijiro masa. Yana can duniyar tunani ya tsinkayi muryarta tana cewa, "Ya Habib, an dawo lafiya? Ya aka baro Turawa?" Ya yi firgigit ya dube ta yana ƙaƙaro murmushi ya ce, "Lafiya lau ƙanwata, ya Najeriya da hayaniya?" Su duka suka yi dariya. Ta ce, "Ga mu cikinta, kai ma ka zo ka same mu, mun zama ɗaya." Ya sake yin dariya ya ce, "Ai ni ba zama na zo yi ba, komawa zan yi, ba zan iya zama a nan ba." To sai a nan Shukura ta sanya baki tana cewa, "Kai ya Habib, tushenka ai baka gudunsa duk muninsa. Me za ku gaya mana ma don kuna Ingila?" Ya riƙe baki alamun mamaki kafin ya ce, "Tab, ni ko zan gaya miki bambanci wanda a bayyane yake, to amma ɗin bari na ƙyale ki sai kin je kya gani da idonki." Sai suka miƙe tare. Najib ya jefa wa Shukuran wani kallo yana cewa, "Ina zaki kuma? Ba za ki ba wa mijinki abinci ba?" Da langwabar da kai ba tare ta ce komai ba, Habibu ya masa dakwa da hannu yana cewa, "Ka ji ɗa da rashin kunya, a gabana za ta ringa baka abinci a baki?" Najib ya harare shi yana cewa, "To kunya ka za mu ji? A yau gwara mu yi a gaban naka yadda za ka ji haushi kai ma ka fitar da mata. Saurayi kamar ka a ce ko budurwa baka taɓa yi ba." Habibu yana dariya ya ce, "Na yi budurwa tuntuni kuwa, a yanzu ne kuma zan gabatar da ita." Ita dai Shukura bin bayan Nafisa ta yi suka fice. Sai da suka ci abinci tsaf suka gama, Najib ya gida bisa doguwar kujera yana zuƙar sigari. Yana son ya sha barasa, amma yanzu ya san idan ya buɗe firij ɗin a gaban Habib ya san ya shiga uku a gurinsa. Dole ya haƙura yake shan sigarin. To ita ɗin ma bai tsira ba, ƙorafi yake masa a kanta. Habib ya gyara zama yana duban Najib kafin ya ja wata ajiyar zuciya ya kira sunansa. Najib ya ɗago da ido da sauri. Jin yadda ya kirawo sunan nasa da alamun son magana yake da shi mai muhimmanci, sai ya tashi sosai yana cewa, "Na'am Habib." Habib ya ce, Kiran ka zan yi, ko in ce nasiha zan yi maka saboda ganin halinka. Don Allah, don Annabi, kada ka yaudari yarinyar nan Shukura. Kada ka yaudari yarinyar nan Shukura ka cuce ta. Aurenta za ka yi, yarinyar kuma na ƙaunarka sosai. Kada ka biyo wa ruɗin zuciyarka, kar ka yi tunanin wani abu da ita ba tare da kun yi aure ba. Yarinyar na tsatsiya ce. Abin da yasa na ce haka saboda ita mace ce, mace kuma rauni gare ta. Sa'annan in dai aka ce mace na son ka, to an gama. Duk abin da ka umarce ta da ta yi, yi za ta yi maka. Duk abin da ka umarce ta da ta yi, yi za ta yi, komai tsaurinsa da illarsa. Saboda son nan zai dakushe tunaninta har ta kasu gane illar da ke tattare da abu. Sai daga baya bakin alƙalami ya bushe, a zo ana kuka da da na sani. Shukura na son ka da bin umarninka, na sani. Shi yasa nake roƙonka ka dubi Allah ka tausaya mata, kada ka cuce ta. Marainiya ce. Kuma idan har ka yi haka, ka ci amana Hajiya da ta ɗauke ka kai da ƙanwarka kamar 'ya'yanta na cikinta, kuma ta ɗauki 'yarta ɗiyar ƙanwarta ta baka aurenta. In ka yi haka ba ka yi mata adalci ba, ka ci amana. A nan Najib ya ce a zuciyarsa, daga baya kenan, ai kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Shukura sai dai wata, amma in dai ta wace ai an yi abun da kake gudu. To amma a fili shiru yayi yana sauraron Habib ɗin. Sai da Habib ɗin ya sake cewa, ya kai shiru Najib, baka ɗauki maganar tawa ba ne? Ya ɗan girgiza kai yana ajiye ragowar karan sigarin da ya shanye ya ce, no, ba wai haka ba ne. Ni ina mamaki ne yadda ake har kake min tunanin zan nemi matar da zan aura da irin wannan shashancin. Ayi abun nawa bai kai haka ba. Habib, kama daina wannan zancen. Ni ma ina son Shukura, ba zan so abin da zai bata mata rai ba, ba kuma zan cuce ta ba. To sai Habib ya sauke ajiyar zuciyar jin daɗi yana duban Najib ɗin ya ce, na ji daɗi na kuma gode, don ni ma ba wai ina zargin zaka iya ba ne, na san ruɗin shedan, shi yasa na yi maka magana don ka yi taka tsantsan. To alhamdulillahi tunda babu haka a zuciyarka. Ya batun naka da ita, an yi wani abu a kai ne? Ya gyaɗa kai yayin da ya koma ya kwanta ya ce, eh, an kai kuɗi har ma an sanya rana, lokaci kawai ake jira. To sai ya ji daɗi a ransa yana murmushi ya ce, to Allah ya nuna mana lokacin. Sai kuma ya sauya salon hirar yana cewa, Najib, ashe haka Nafisa ta girma sosai? Ya ce, ni ma haka na zo na tarar da su daga ita har Shukura, girman su ya bani mamaki. Habib ya gyaɗa kai ya ce, gaskiya abokina, ni dai na yi mata a gidanku. Nafisa ta yi min, ya kake gani, ba ta da wani tsayayyen saurayi? Da sauri Najib ya tashi zaune yana kallonsa da dauriya a fuskar sa ya ce, yana kallonsa da dariya a fuskar sa ya ce, da gaskiya Habib? Ya gyaɗa kai, ƙwarai kuwa, ko da wata matsala? Ya ce, a na yi matuƙar farin ciki da hakan, kuma a sani na babu wanda take kulawa, ka san bata da gama jarabawa ba, amma zan tuntuɓi Daɗi da maganar, Allah ya tabbatar. Ran Habib ya yi sanyi domin matuƙa yake son Nafisar, ya lura da kamun kai da natsuwarta, san ba halinsa ɗaya da yayanta ba, ko da yake ta ai renon Hajiya ce. Shagwabar da Daɗi ke yi wa Najib ba za a yi mata ita ba, ya ma fi son Najib akan Nafisa. To sai dai shi a gurinsa hakan ya yi masa daidai domin gata mugun abu ne. Ita da bata sami gatan ba ta sami kyakkyawar tarbiyya, shi kuwa duk da gatan ya rasa tarbiyya. To me kenan? Cikin ɗan lokaci tuni Nafisa ta aminta da Habib, domin ko da Najib ya yi wa Daɗi magana, kiran Nafisa ya yi da Habib ɗin, ya tambaye ta a gaban kowa sai ta kasa magana. Shukura ke ta tsokanarta. To shirin da ta yi na nufin ta amince, don haka Daɗi ya ce ya ba wa Najib Nafisa, sai dai makaranta za su shiga, don har ya saya musu fam a BUK, duk sanda ya shirya ya fito sai a yi biki ta ci gaba da karatun a gidansa. A take a nan ya amince da hakan, ransa fari ƙar tamkar an yi masa bishara da gidan aljanna. Hajiya Amina ma ta yi murna da haɗin sosai domin ta yaba da halayya Habib ƙwarai da gaske. Mutum ne nagari, muddin Nafisa ta aure shi ta dace. Diyarta dai ce a kullum take wa addu'a Allah ya nutsar da mijinta Najib, domin ta san Nafisa ta fi ta dacen miji nagari, babu yadda za ta yi ne balle har ta hana auren. Tunda dai ta ga alamun Shukura na son sa sosai kuma Alhaji na son haɗin.
Tunda shalelansa ne, muddin ta nuna ƙin amincewa ta tofi abin ba za yi kyau ba, tunda a kan maganar da ta yi na shagwaɓa Najib ɗin, alhajin ya taka mata burki. Haka Najib ɗin ma tun daga lokacin yake baya-baya da ita, shi yasa kawai take bin sa da addu'a, ta san babu abin da ya gagari Ubangiji. Nafisa kam kwana ta yi da farin ciki, domin lokaci ɗaya ta ta aminta da Habib, ya yi mata ta ko'ina, irin mijin da kowace mace za ta yi muradin mallaka ne. Zuciyarta ta kamu da ƙaunarsa farar ɗaya, musamman da ya zo suka yi hira. Zantukansu, halayensa da ɗabi'unsa duk abin so ne. Yana da ilimi na addini da na boko, kuma yana aiki da shi. Haka shi ma Habib ɗin, Nafisa ta sake shiga ransa saboda natsuwarta da kuma iliminta. Wata sabuwa. Najib ne ke hira da wani abokinsa mai suna Sadiq. Najib ya kalli Sadiq yana zare ido waje cikin alamun mamaki ce, "Me kace, Sadiq?" Sadiq ya murmushi yana dafi yarin mota tare da rage gudu ya ce, "Wallahi Najib, na saki Shamsiya tun shekaran jiya. Jiya ma suka zo suka kwashe kayansu. Na fuskanci babu abin da yake cikin aure sai tashin hankali, sa ido da takurawa. Da can rayuwa ta nake yadda nake so, in fita sadda nake so, in dawo a sadda na ga dama, kuma na ci na sha kowane irin abu na so. Amma tun da na yi aure nake cikin takurawa. Shamsiya ta matsa min da saka ido, ban isa na fita na kai dare ba sai ta hau fushi da mita, wata ran har da faɗanta wai ina nake zuwa, balle a ce na kai ga kwana, kuma ba zan yi waya da kowace mace ba. Abinci ma fa idan na ce bana ci sai ta ce wai na je wajen wata ta ciyar da ni. Kai, abubuwa dai masu tarin yawa. Hatta jama'a da an ga kayi abu sai a hauka da nasiha wai da aurenka, idan da kayi yanzu ai kayi aure sai ka daina ko. Shi yasa na ga cewa auren takura ne da saka ido. Ran nan muka yi rigima saboda ta dawo ta tarar da ni da Sadiqa a falo, ba wani abu muke yi ba fa, kallo ne muna hira da kwalaban barasa da ta tarar, shine fa ta hau bala'i har da marin Sadiqa. Ni kuwa na ga babu amfanin ci gaba da zama da ita, na ce ta je, na sake ta saki uku. Abokina, ina mai baka shawara, wallahi kada ka yi aure a yanzu, domin za ka shiga takura da matsin da baka zata ba. Ka yi zaman ka kai kaɗai, ya fi komai daɗi da kwanciyar hankali. Ni dai kaga a yanzu duk wadda na so kulawa sai na kawo ta gidana hankali kwance, idan kuma kwana zan yi a waje babu mai cewa don me. Najib ya ja wata doguwar ajiyar zuciya yana duban Sadiq ya ce, "Eh, maganganun kana bisa turba abokina. Ni kaina zuwa yanzu ɗoki da zumuɗin auren da nake ya ja baya. Tunda wadda nake zumuɗi da son na same ta yadda nake so, idan ma na aure ta ba wani abu da ban zan tarar ba, abin dai da na riga na samu ne zan tarar, babu wata burgewa da za ta yi mu. Tuni na yanke shawarar fasa aurenta na nemi sabuwa dal. To amma wannan hanzarin naka ya katse min tunanin yin auren. Kawai rayuwa za a ci gaba da yi, dole zan samu daɗi. Ni kan na fasa auren Shukura. Abin ma ni mamaki yake bani wallahi, duk irin sanda nake mata duk ya gudu. Da fa ƙaunarta nake gani, da fa kimata nake gani, yanzu kam tun da har idonta ya buɗe ba wanda zai taya bata sallama masa kanta ba. Don haka Shukura ni dai sai haƙuri, ba zan iya aurenta ba." Sadiq ya sanya dariya yana ba shi hannu suka tafa ya ce, "Ashe dai ka gane mutumina, kawai rayuwa za a ci gaba da yi. Akwai guri mai kyau, ko baka kai gidanka ba ka zo gidana, ba sai ka biya kuɗin otal." Najib ma dariya ya sanya yana cewa, "Ba matsala Sadiq, yanzu wani sabon kamun za a yi domin Shukura ta fara gundura ta." Idan kunne.